Ko ka taɓa zargin wani yana amfani da hotonka a wani fake account ba tare da ka sani ba? To ka biyo ni a cikin wannan bidiyo don in nuna maka hanyoyin da za ka binciko hakan.
Da fari mutum zai nemo inda Google ɗin shi yake, misali gashi nan, zan yi amfani da Chrome ne. Idan ka shiga Chrome sai kai searching images.google.com, gashi nan a sama, sai ka shiga. Idan ka shiga zai kawo ka nan, ga wani icon nan na kyamara a nan. To idan ka danna shi zai nema access, kaman zai yi amfani da kamera ɗinka. To idan ya shiga, ga hotuna nan ya baka, sai ka zaɓi hoton da kake zargin an yi amfani da shi. To idan kai ƙasa, kaga gashi nan an yi amfani da wannan hoton a nan. Wannan dai ba shi ba ne ba, kana kallo to ka san kawai suggestion ne na Google. To amma dai ga inda aka yi amfani da hoton. Misali in kana so ka ga daidai ina ne, sai ka shiga, sai ka je ka nemo inda za a yi amfani da shi. In kuma ka ga website ɗin, sai ka tsallaka ka shiga website ɗin domin dai ka ga waye ya yi amfani da shi, kuma in akwai wani mataki da kake tunanin ɗauka sai ka ɗauka. Wannan kenan.
Idan ka gano cewa an saka hotonka a wani account, to babu shakka wani na amfani da shi a wani account ɗin can, wanda kuma yana amfani da shi ne ba tare da izininka ba. Ka kula sosai kuma ka duba, idan ka ga hakan ka nemo hanyar da za ka yi maganinsa, musamman in ka kasance kai public figure ne. Kada ka manta ka yi sharing wannan bidiyon ga waɗanda kake ganin za su amfana, sannan ka yi following ɗina idan baka yi ba. Idan kuma kana bibiya ta a cikin YouTube channel ɗina ne, ina so ka yi subscribing sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan na sauke mai amfani irin wannan zai sauka a cikin wayarka. Na gode.